Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya ce ya kamata gwamnatin shugaba Tinubu ta fito ta yi wa 'yan Najeriya bayani akan bashin dala biliyan 3 da miliyan 300 da kamfanin man ƙasar nan NNPC ya ciyo da nufin farfado da darajar kuɗin ƙasar nan naira. A shekarar da ta gabata ne kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ciyo bashin domin taimakawa wajen farfado da darajar naira a kasuwar musayar kuɗaɗe. To sai dai a cikin wata sanarwa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, ya ce wani abin mamaki shine har yanzu gwamnati bata ce komai ba game da lamarin, kuma bayanan kawai da ake da su a kan batun ana samun su ne ta wasu majiyoyi da ba na hukuma ba daga kamfanin. An kulla yarjejeniya ce da nufin biyan kuɗin da man fetur wanda aka kulla da bankin raya ƙasashen Afirka ko Africa Export and wato bankin fitar da kayayyaki daga ƙasar nan na Africa Export and Import, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Atiku Abubakar ya ce abin da suka gano shine a yanzu haka Najeriya na haƙo gangar mai miliyan 1,380,000 a kowace rana, kuma daga cikin ƙa'idojin yarjejeniyar bashin akwai batun cewa Najeriya za ta riƙa bayar da ganga 90,000 a kowace rana da nufin biyan bashin daga shekarar 2024 har zuwa ganga miliyan 164.25 da za a kammala biyan bashin da shi. To a nan ne matsalar take, domin kuwa abin da Najeriya ta tsara za ta riƙa sayar da kowace gangan mai a shekarar 2024 shine kan dala 77.90, wato da santi 96, a cewar Atiku. Kaga idan aka lissafa wannan kuɗi da miliyan 164 da ɗoriya, kuɗin zai kama dala biliyan 12. Akan wannan ne muke son gwamnati ta fito ta yi mana bayanin yadda yarjejeniyar take, a cewar jagoran adawar ƙasar nan Atiku Abubakar. Sanarwar ta ce abu ne da hankali ba zai iya ɗauka ba a ce gwamnatin tarayya za ta karɓi bashin dala biliyan 3 da ɗoriya da kuɗin ruwa na kaso 12 cikin 100, amma kiyasin abin da za a biya a ce ya kai dala biliyan 12. Nan kuma jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta shiga zawarcin ƙananan jam'iyyun adawa, ciki kuwa har da jam'iyyar NNPP ta Rabiu Musa Kwankwaso da mabiyansa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC hakan, cewa tuni suka aike da goron gayyata ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da jagoran jam'iyyar na NNPP na ƙasa Rabiu Musa Kwankwaso. Ganduje ya yi waɗannan kalamai ne a wani taro da ya jagoranta da shugabannin jam'iyyarsa ta APC a jihar Kano, inda ya ce dama can uwa ɗaya uba ɗaya suke da su Kwankwason. A cewar Ganduje, wannan ya zama dole saboda a matsayina na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ina zagayawa jihohi. Sanatoci sun shigo cikin wannan jam'iyya tamu, 'yan majalisar tarayya sun shigo wannan jam'iyya, hakan nan kuma gwamnoni. Shugaban APC ya ce nan gaba ma akwai waɗanda za su shigo cikin jam'iyyar, kuma wannan dalili ne ya sa ya fito yana neman haɗin kai daga jiharsa ta Kano. Na ma kira wasu na waje, ballantana namu na cikin gida, a cewarsa. To a wani martani da gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya mayar, ya ce ba su da shirin komawa cikin jam'iyyar APC. A shirye suke su yi sulhu da su Ganduje, amma ba za su koma jam'iyyar APC din ba. To har yanzu dai muna jihar ta Kano, inda wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke wasu 'yan banga biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da ta kama su da laifin kisan wani matashi mai shekaru 17. 'Yan bangar sun aikata laifin ne a ranar 22 ga watan Janairun shekarar 2022. Wato 'yan bangar waɗanda suke aiki a cibiyar bunƙasa rayuwar matasa ta Sani Abacha da ke kan hanyar zuwa Madobi sun haɗa da Emmanuel Korau da Elisha Ayuba da Irmiya Timothy da Auwalu Jafar da kuma Mustapha Haladu. Lauyan da ya gabatar da ƙara, Barista Lamido Sauran Ɗinki, gabanin yanke hukuncin ya shaida a kotun cewa waɗanda ake zargin sun kama matashin ne a sabon titin Fanshekara, inda suka far masa da duka da adda da sanduna, kana daga bisani suka raunata shi ta hanyar caka masa wuka, kana suka ja shi a ƙasa suka jefa shi cikin keken a daidaita sahu, lamarin da ya sanadiyar mutuwarsa.
Lauyan waɗanda ake ƙara ya yi ƙoƙarin kare su, inda ya bayyana cewa sun je ne da nufin kama matashin ba halaka shi ba bayan an kai musu ƙaransa. Sai dai kamar yadda mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Malam Babajibo Ibrahim, ya ce mai shari'a Dije Aboki ta yanke wa 'yan bangar hukunci ne bayan da ta gamsu da hujjojin da mai gabatar da ƙara ya gabatar. Sai dai kuma mutanen da aka yanke hukuncin na da damar ɗaukaka ƙara. A nan kuma, wani samame da rundunar yaƙi da garkuwa da mutane ta 'yan sandan birnin tarayya Abuja da ke garin Ruboci na ƙaramar hukumar Kuje ta aiwatar a ƙauyen Ukuya da ke kan iyaka da jihar Nasarawa ta samu nasarar tseratar da waɗanda masu garkuwar suka sace su 14. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan birnin tarayyar Abuja ta fitar, rundunar ta ce sun samu nasarar ceto mutanen ne bayan ƙaddamarwa wurin da masu satar jama'a suke, inda kuma masu garkuwa da mutanen suka fara da buɗewa 'yan sandan wuta. To sai dai 'yan sandan sun ce hakan ne ya sa jami'an su suka mayar da wutar, abin da ya sanadiyar kashe mai garkuwa guda, sa'an nan sauran suka ranta a nakare tare da raunukan harbin bindiga a jikinsu. A nan kuma, wani jami'in 'yan sanda da ke kula da shiyar Tafa ta jihar Kaduna ya ƙi karɓar cin hancin naira miliyan 1 daga wani shugaban 'yan ta'addan da ya kama, waɗanda suka hana jama'ar jihohin Kaduna, Niger da kuma Zamfara sakat. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Manir Hassan, ya ce DPO garin na Tafa ya jagoranci tawagar jami'ansa wajen kama ɗan ta'addan mai suna Bello Muhammad da ya fito daga Zamfara a wani otal da ke garin, tare da samunsa da kuɗin da ya kai kusan naira miliyan 2.5 da ake zargin kuɗin fansa ne daga garkuwa da mutane. Hassan ya ce a yayin bincike Muhammad ya amsa cewa shi mai garkuwa da mutane ne da ke gudanar da ayyukansa a dajin Kagarko da ke jihar Kaduna, kuma kuɗin da ke tare da shi wani kaso ne daga cikin kuɗin fansar da suka karɓa. Jami'in ya ce a jikin wayarsa an gano hotunansa ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 wanda 'yan sanda suka ƙwace, abin da ya sa ya yi tayin ba da naira miliyan 1 ga DPO domin kuɓutar da kansa, amma baturen 'yan sandan ya ƙi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, AD Ali, ya jinjina wa DPO da jami'ansa saboda ƙoƙarin da suka yi da kuma ƙin karɓar cin hanci. A nan kuma, dakarun sojin runduna ta shida sun yi nasarar hallaka wasu 'yan bindiga guda uku a ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba. Wannan hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Laftanar Olabudundi Oni, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar a Jalingo, babban birnin jihar, a ranar Alhamis. Ya ce sojojin sun samu nasarar kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da babura da wato da babur guda da kuma harsasai. A cewarsa, dakarun sun kai farmakin ne a garin Cibi bayan samun bayanan sirri, inda suka yi wa maharan dirar mikiya. Haka zalika ya ce dakarun na ci gaba da aiki tuƙuru domin wanzar da zaman lafiya da tsaro a Taraba. Sanarwar ta kuma ce kwamandan rundunar ta shida, Brigadier Janar Kingsley Uwa, ya yaba wa dakarun akan jajircewa da kuma ƙwazo da suka nuna wajen aiwatar da aikin. Wani ya kuma ce kwamandan ya jaddada aniyar rundunar na kawar da masu aikata laifuffuka a jihar tare da tabbatar da tsaro ga al'ummar jihar. To yanzu muna kan wannan batu na tsaro, inda babban hafsan tsaron ƙasar nan, Janar Christopher Musa, ya ce gwamnoni ba su da iko na baiwa rundunonin tsaro umarni kai tsaye a jihohinsu, duk da cewa kundin tsarin mulki ya baiwa gwamnonin cikakken iko akan jihohin nasu. Janar Christopher Musa ya bayyana haka ne a wani ɓangare na taron yini biyu akan matsalar taɓarɓarewar tsaro wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a shiyar arewacin ƙasar nan. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke arewacin Najeriya ce ta shirya taron da za a kammala a ranar Alhamis, wato da aka kammala a ranar Alhamis, inda aka gayyato dukkanin masu ruwa da tsaki, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da sarakunan gargajiya da kuma ƙwararru, da nufin samar da mafita. Janar Christopher Musa ya ce akwai dalilai da dama da suka sa hakan, saboda ana tafiyar da lamuran tsaro ne daga guri guda, inda ya ƙara da cewa idan mun ce za mu bar kowa ya riƙa magana, Baka san abin da ke cikin zuciyarsa ba. Ya ce idan an samu afkuwar wata matsala ta tsaro, shi gwamna yana iya magana da kwamanda cewa ga matsalar da ake gani, shi ya san matakin da ya kamata a ɗauka. A cewarsa, ba zai yiwu su baiwa gwamna umarnin irin wanda za su baiwa sojoji ba, saboda akan haka ake aiki kuma suna sane da duk abubuwan da ke faruwa game da tsaro. Nan kuma ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'ar ƙasar nan, Alhaji Muhammad Idris Malagi, ya buƙaci shugabannin hukumomin yaɗa labarai da na ƙasar nan da su kyautata ayyukansu ta hanyar amfani da sabon ma'aunin fahimtar halayyar masu hulɗa da kafafen yaɗa labarai, musamman ma rediyo da talabijin na ƙasar nan. Ministan dai na wannan bayani ne a lokacin ƙaddamar da wani sabon mizani wanda ƙwararru da masana suka ɗebi dogon lokaci suna bincike kuma suka miƙa shi ga gwamnatin tarayya. Mizanin mai shafi 182 wanda zai maye gurbin tsohon tsarin ya mai da hankali ne akan yawan mutanen da suke mu'amala da kafafen yaɗa labaru. Ministan ya yi kira ga shugabannin gidajen yaɗa labaru da hukumar tallace-tallace da su ci moriyar tsarin ta hanyar sanin haƙiƙanin mutanen da ke mu'amala da su, inda kuma hakan zai ba su kuɗin shiga. To a nan ma ministan ma'adinai Dr. Dele Alake ya bayyana cewa gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule yana bayar da cikakken haɗin kai domin ganin an samu cin gajiyar ma'adinan da Allah ya shimfiɗa a jihar. Ministan ya kuma ce jihar Nasarawa tana kan gaba wajen haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin ganin an bunƙasa ɓangaren ma'adinai a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Waɗannan bayanai sun fito ne daga wata sanarwa da mai mashawarcin ministan akan al'amur wato akan harkokin yaɗa labarai Shegun Tomori ya raba manema labarai, ya kuma ƙara da cewa gwamnan jihar ta Nasarawa yana bayar da haɗin kai wajen ganin an kafa ma'aikatar haƙo ma'adinan lithium a jihar, wanda zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Gwamnan yana bayar da gudunmuwa ganin an bunƙasa ɓangaren ma'adinai ba wai domin jiharsa ce kaɗai ma'adinai ke da ma'adinai kala-kala ba, amma don shi da kansa injiniya ne da yake da masaniya akan abin da ya shafi haƙar ma'adinai, ya san yadda abubuwa ke tafiya a ɓangaren. Na yaba masa ƙwarai da gaske akan haka, a cewar Alake. Nan kuma gamayyar manyan ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan da suka hada da ƙungiyar dattawan arewa ta NEF da ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan ACF sun nuna rashin amincewarsu da shirin gwamnatin Bola Tinubu na mayar da wasu sassan babban bankin Najeriya da kuma hukumar kula da filayen jiragen saman Najeriya FAN daga Abuja zuwa Lagos. Al'ummar yankin Arewa da dama sun yi tir da wannan shirin, inda suke cewa ana neman cimma wata manufa ce ta durƙusar da tattalin arzikin Arewa a kaikaice. Da yake mayar da martani akan lamarin a cikin shirin talabijin na intanet na jaridar Leadership na Barka da Hantsi Najeriya da ake gabatarwa a duk ranakun aiki da misalin ƙarfe 9 na safe, mai magana da yawun ƙungiyar ta NEF Comrade Abdulaziz Suleiman ya ce ba kawai sun yi watsi da wannan yunkuri ba ne, abu ne da za su yi tsayin daka a kai har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A halin yanzu kawunan al'ummar Arewa a haɗe yake akan kare muradunta. Za a iya fahimtar hakan idan aka yi lura da cewa a halin yanzu ƙungiyar sanatocin Arewa ta shiga wannan magana har ta nemi ganawa da shugaban ƙasa Tinubu domin daƙile shirin mayar da waɗannan ma'aikatu zuwa Legas. A cewarsa, hujjar da aka bayar ta cunkoso domin mayar da waɗannan sassan ma'aikatu ba karɓaɓɓiya ba ce, musamman ma ganin ai Legas ce ta haifar da cunkoso a Legas ne ya haifar da samar da Abuja a matsayin sabon babban birnin tarayya. Abuja kuma na da isassun filaye da za su iya yin kowane irin gini domin samar da mafita ga ikirarin cunkoson da suke yi. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa farashin shinkafa a Najeriya ya haura da kaso 81 cikin 100 a shekarar da muka yi bankwana da ita ta 2023, a cewar ofishin ƙididdiga na ƙasa NBS.
Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce an samu ƙari a farashin shinkafa a ƙasar nan a shekarar 2023. NBS ta ce farashin kilogram ɗaya na shinkafa 'yar gida ya ƙaru da naira 411 har da ɗoriya idan aka kwatanta da naira 506 da aka sayar da ita a watan Disamba shekarar 2022. A cikin rahoton farashin wasu kayayyaki a watan Disamba shekarar 2023 da hukumar ta fitar a ranar Laraba ya nuna cewar matsakaicin farashin kilo guda na shinkafar gida a watan Disamba shekarar 2023 shine naira 917 da ɗoriya. Hakan na nufin an samu tashin farashin da kaso 81.35 cikin 100 cikin shekara guda, wato daga naira 506 da ɗoriya a watan Disambar 2022 zuwa naira 867.18 a watan Nuwamban shekarar 2023, a cewar rahoton. Sai dai manoman shinkafa sun ce ba sa mamakin tashin farashin idan aka yi la'akari da tsadar taki da sauran kayayyakin noma da suka fuskanta. Shugaban ƙungiyar manoman shinkafa ta jihar Jigawa, Alhaji Adamu Mai Goro Haruna, ya shaida kafar yaɗa labarai ta BBC cewa a damunar da ta gabata an samu ƙarancin zubar ruwan sama, haka kuma masu baye ta hanyar amfani da ruwan koguna, to kogunan ba su da ruwa su ma. Masu amfani da inji sun fuskanci tsadar man fetur da za su yi amfani da shi wajen tayar da injinan na baye. Hakan ya sa aka samu ƙarancin shinkafa a damunar da ta gabata, domin wanda ke tsammanin zai samu buhu 100 da ƙyar ya samu 20 ko 30, a cewarsa. Rahoton na NBS ya kuma nuna cewar matsakaicin farashin kilo guda na tumatiri ya ƙaru da kaso 77.60 cikin 100 a shekara guda, sannan farashin wake ya ƙaru da kaso 48.54, sai farashin jan nama da ya ƙaru da kaso 32.38 cikin 100. To nan kuma ministan ma'adinan ƙasar Kenya Salim Mvurya ta ce ƙasar ta gano ajiyayyen ma'adinin coltan da ake amfani da shi wajen ƙera manyan wayoyin hannu da sauran kayan latironi a karon farko a ƙasar. Ba kasafai aka faye ganin ma'adinin mai daraja ba, wanda ake amfani da shi wajen yin batirin mota mai amfani da wutar lantarki da wayoyi da sauran kayan latironi. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ce ke da fiye da kaso 70 cikin 100 na ma'ajiyar ma'adinan coltan a duniya, wanda a gwamman shekaru ya yi sanadiyar tashin rikici a ɓangaren gabashin ƙasar. Har yanzu ba a tabbatar da yawan ma'adanin da aka gano a ƙasar ta Kenya ba. A baya dai jami'an haƙar ma'adinai sun ce akwai yiwuwar samun ma'adinai masu daraja a ƙasar ta Kenya. Sai dai a ranar Talata, ministan haƙar ma'adinai da arzikin cikin ruwa na Kenya, Salim Mvurya, ya ce yanzu an tabbatar a hukumance cewa Kenya na da ma'adinin na coltan. An samu ma'adinin a ƙananan hukumomi shida da ke sassan ƙasar, amma har yanzu ba a kimanta darajarsa ba. Za mu bar wa tawaganmu alhakin yin bincike da samun sahihan bayanai akan yadda za mu iya ƙiyasta darajarsa a kasuwanni, a cewar Mvurya. An shawarci mazauna ƙaramar hukumar Embu da ke gabashin Kenya da su riƙe ƙasarsu da kyau, kasancewarta ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi shida da aka samu ma'adinan a ciki. To daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma da 'yan tawayen Abzinawa a arewacin ƙasar a shekarar 2015.
Matakin da zai ƙara dagula wato zai ƙara dagula al'amura a yankin na Sahel. Yarjejeniyar zaman lafiyar dai na nufin kwantar da tarzoma ne a daidai lokacin da Abzinawan ke ci gaba da tashe-tashen hankula da gwamnatin tsakiya tun a shekarar 2012. Amma an aiwatar da wani ɓangare ne kawai na yarjejeniyar. Hukumomin sojan sun shaida a yammacin ranar Alhamis cewa yarjejeniyar da ake kira da Algiers Accord, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ke kullawa, ta karye nan take. A cikin wata sanarwa da aka karanta a tashar talabijin ta ƙasar, kakakin gwamnatin mulkin sojan Kanar Abdullahi Maiga ya ce an kawo ƙarshen yarjejeniyar ne saboda wasu ƙasashen da suka rattaba hannu akan rashin cika alƙawuran da suka ɗauka da kuma nuna adawa da babban mai shiga tsakani na Algeria. Kawo yanzu dai babu wani martani daga gwamnatin ta Algeria. A nan kuma ƙasar Qatar ta ce bata ji daɗin kalaman da aka alakanta wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba, inda aka ce ya bayyana irin rawar da Qatar ɗin ke takawa a wajen samar da sulhu a yankin Gaza da matsala. Tashar talabijin ta Isra'ila ta yada abin da ta ce kalaman Netanyahu ne da aka naɗa, inda yake shaidawa iyalan waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su cewa ba ku ji ne ina yaba wa Qatar ba? Suna buƙata domin su ne suke mara wa Hamas baya, kamar yadda ya ƙara. Qatar ta ce kalaman na Netanyahu, idan dai gaskiya ne, to na rashin tunani ne, amma ba su zo mata da bazata ba. Ƙasar dai ta Qatar ta kasance mai alaƙa da ƙasar Isra'ila tun shekarar 1990, to sai dai ba su taɓa tabbatar da hakan a hukumance ba. An dai san ƙasar ta Qatar da yin uwa da makarbiya wajen tallafawa al'amuran Falastinawa, sannan kuma ita ce mai masaukin jagororin ƙungiyar Hamas, wacce Isra'ila da Birtaniya da Amurka suka ayyana a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta fitar da jadawalin ƙasashe 16 da za su fafata a mataki na gaba a gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON da ke gudana yanzu haka a Ivory Coast. An fitar da jadawalin ne bayan kammala wasannin rukuni na gasar AFCON, inda aka tsamo ƙasashe 12 daga cikin 24 da suka samu cancantar tsallakawa matakin wasanni na sili ɗaya kwale ta hanyar yawan makinsu bayan kammala wasannin rukuni a matsayin ko dai na farko ko kuma na biyu. Sauran tawagar ƙasashe huɗu na daban kuma an zaɓe su ne domin daidaita lissafin ya zama an samu ƙasashe 16 da za su fafata a mataki na gaba, wato zagayen 'yan 16. Ƙasashen da aka zaɓa galibi sun kammala wasannin rukuni ne a matsayi na uku, amma sun taɓuka wani abin a zo a gani, inda za su ribaci tsarin nan na waɗanda ake kira da best losers. Jerin ƙasashen da za su fafata a matakin gasar na 'yan 16 sun ƙunshi Equatorial Guinea da Najeriya da kuma Ivory Coast mai masaukin baƙi, dukkaninsu daga rukunin A. Sai rukunin B wanda ƙasashen Cape Verde da Masar suka fito daga cikinsa. Mai riƙe da kambun Senegal, wacce ta kammala da maki mafi yawa a wasanni na rukuni daga rukunin C, da kuma Kamaru da Guinea duk dai a rukunin. A rukunin D akwai Angola da Burkina Faso da kuma Mauritania. Sai rukunin A da ƙasashen Mali, Afirka ta Kudu da Namibia. Kana da rukunin F wanda ƙasashen Morocco da Congo suka iya fitowa. Jadawalin wasannin na matakin 'yan 16 ya nuna yadda za a yi karan batta a tsakanin ƙasashen da suka fito kamar haka. Angola za ta fafata da Namibia, a yayin da Najeriya za ta barje gumi da ƙasar Kamaru, Guinea da Equatorial Guinea. Masar za ta haɗu da Congo, sai Cape Verde yadda za ta haɗu da Mauritania, Senegal da Ivory Coast, Mali da Burkina Faso, sai Morocco wacce za ta fafata da Afirka ta Kudu. A nan kuma kociyar Liverpool Jurgen Klopp zai yi murabus daga mukaminsa a ƙarshen wannan kaka, yana cewa ya fara gajiya da aikin. A watan Oktoban shekarar 2015 Liverpool ta ɗauki Klopp, kuma kwantaraginsa za ta ƙare ne a shekarar 2026. Ya lashe gasar Champions a shekarar 2019 kafin daga bisani ya ci wa Liverpool ɗin Premier ta farko cikin shekaru 30. A tsakanin shekarun 2019 zuwa 2020 na shaidawa ƙungiyar tun a watan Nuwamba, a cewarsa.
Klopp, wanda ya shaida wa ƙungiyar hukuncin da ya ɗauka a Premier: "Na san zan girgiza mutane da dama a wannan lokaci lokacin da za su ji hakan a karon farko, amma zan iya bayani akan haka." Liverpool ta lashe dukkanin wani kofi babba tun lokacin da Klopp ɗan ƙasar Jamus ya koma ƙungiyar a shekarar 2015. Klopp ya ɗaukar wa Liverpool ɗin kofin nahiyar Turai na shida a shekarar 2019, sa'ilin da ya doke Liverpool a wasan ƙarshe da aka yi a birnin Madrid na ƙasar Spaniya. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.